Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 129. Sai kuma ya fara mata da wasu maganganu da ko kaɗan ba ta yi tsammanin ji daga gare shi ba. Farawa ya da cewa, "Na sani ba kya farin ciki da aurena." Wani haɗe ranta ta take za ta hana shi fara yin wannan maganar, sai kuma ya riƙe duka hannunta. Ya matse a nashi sigar, ba da wasa yake yi ba. Ya hana ta motsi kwata-kwata. Idon shi cikin nata ya ce, "Zan na faɗa haka ne saboda shi ne gaskiya. Ni ma ba na farin ciki da aurenki ta wannan hanya. Domin za ki sha wahala sosai, za ki yaƙi sosai. Na yadda in aka ɗaura auren nan yanzu farin cikinki gaba ɗaya zai daɗa ƙarfi." Murmushi ta yi sosai ta gyaɗa kanta ta ce, "Kai ne kaɗai farin ciki na, Imad, don Allah ka manta da komai kawai. Mu yi rayuwa tare, in ma yaƙin ne mu yi tare, mu zauna da juna na har abada." Rungume ta yi kaɗan sannan ya ce ya sake ta ya ce, "Wannan fa alƙawari ne." Cikin alamar tausayi ta ce e, don yanzu ta gama cire ranta akan komai ma. Yana kallon ta ya ce, "Ina farin ciki da alfahari da ke. Ko yau na mutu kin min halacci, Rufaida. Kin bani komai, kin bani yarda da soyayya da duk abin da zan buƙata. Abu mafi mahimmanci ma shi ne rayuwarki da kika bani. Don Allah mu zauna cikin farin ciki. Ko ba na duniya ki sani ina tare da ke a jikin Mufrad ɗina. Na sani Mufrad shi ne rayuwata gaba ɗaya. Kadan tarayya na da ke ne ki ɗauka bana lura da alaƙar ku ke da shi. Ki fito ki gaya min gaskiya. Ni na damu domin shi wani mutum ne na musamman a wajena. Mufrad ne kawai zai kula min da ke, kuma shi ne kaɗai zai sa ki farin ciki. Ki min alƙawari baby, na baki amanarsa kin ji, ko da bana nan ki zauna shi zai kula da ke." Jin maganar nasa ta yi wani bambara kwai don ba ta fahimci me yake nufi da hakan ba. Cikin ɗaurewar kai shi kuma sai ya dage wajen ba ta amanar kanta da amanar Mufrad ɗin. Tana ta ja baya tana son ta tsare shi, amma ina, gaba ɗaya sai baya yake yi. Su kaɗai ne a farin cikinsa a duniya. Su kaɗai ne farin cikinsa a duniya, shi yasa dole ne su haɗa kansu su riƙe amanar kansu ko yana nan ko baya nan. A nan ma har ya gaggaya mata maganar da ba ta yi zaton ji a rayuwar Mufrad ba. Sun bala'in daɗewa a nan har ya kai ga an fara neman ta. Saura minti 10 a ɗaura aure, Mufrad na ta zagayawa waje neman sa, sai can wani abu ya saka shi ya biya ta wajen ya same sa a daidai lokacin tana ta yi wa Imad magana ya daina ba ta amanar kowa. Duk yanayin firgici ya gauraye su, yana tamkar wani zautacce. A cewar ta yanzu da shi kaɗai za ta yi rayuwarta. Shi kuma rarrashinta yake yi a kan kar ta saka shi a ranta. Har Mufrad ya iso wajen ba su ankara ba, sai da ya gyara murya duk ganin su aka ya rufe masa idanun shi. Kallo da ya tai masa ta tuno da duk abin da Imad ya gaya mata a kan, sai ba ta ƙara dubansa ba. Janyewa ta yi a jikin Imad ɗin ba tare da ta ce uffam ba ta shiga cikin gida. Nan ma ta samu ko'ina cike maƙil da taron mata ana ta ɗaukar hotuna da su Zara. Kan gado ta nufa ta kwanta ta shiru cikin wani irin yanayi mai rikitarwa. A fannin su Mufrad kuwa masifa ya wa Imad akan hakan da ya zo ya yanzu fa za a ɗaura auren. Za ka jira ba?
Suna ta yi dai cikin wasa Imad yake gaya masa yana biran shi ne, shi kam tun jiya yake ta avoiding ɗin maganganun tausayi irin nashi. Wajen ƙarfe 4 ƙofar masallaci ya cika da wasu abokai na Yashek, ya sa aka ɗan jinkirta ɗaurin auren ana ta jirar isowar Dr. Mera. Hakan ko ya ba wa Imad damar yin magana mai sanyi da natsuwa da mahaifiyarsa. Turaren da Zara ta bata ta ɗauka za ta fi har tana kuka. Yana murmushi ya ce a ya hana ta. A sanadiyar hakan ta gane cewa kanshi na masa ciwo, amma bai bari ta ɗaga ta kai sosai ba, don ma ya sa ta ƙara jin daɗi. Sai ya amshi turaren a hannunsa ya ce mata zai je da shi in zai fita masallaci zai shafa ɗin. 4:30 Dr. Mera bai zo ba, kawai ya yanke hukuncin ya ce a nutsu a zuwa ɗaura aure. Imad na zaune shiru kusa da Kiyan ya kife kansa a ƙasa. Lokacin gaba ɗaya damuwa ya gama damun zuciyar Mufarad. Ya fito kenan sai wayarsa ya fara ringing, ya duba ya ga mai kiransa ya ja gefe, ya samu kiran mahaifinsa suka yi gefe. Juyowa Imad ya hankali ya saci kallon su. Da nauyi ajiyar zuciya ya sauke sannan ya saki wani ƙayataccen murmushi a hankali ya sulale a jikin Kiyan. Ya lafiye sannan ya lumshe idanunsa sai cak numfashinsa ya ɗauke. Daf lokacin ya ya juyo kenan a gurguje shi da Mufarad har sun iso za a soma ɗaura aure. Kiyan na ɗan yin motsi da ƙafafunsa sai Ragob ya ji saukar kan Imad a kan shi. A mugun gigice ya kai hannu zai tallafo shi, take tsigar jikin Mufarad ya tashi. Ƙirjinsa gaba ɗaya ya buga wanda bai taɓa yin irinsa ba. Kansa ya ji na yi masa nauyi, ko motsi bai iya yi ba. Kowa ya miƙe tsaye ana salati. Sumar zaune Kiyan yayi yana ta kallon fuskar Imad da ya zama wani iri a kife a ƙasa. Tun kafin ya ya iso kansu ya fara tattaɓa shi a rikici. Kansa ne ya fara bugawa da ya ga ko motsi bai yi ba. Yashek ne ya tsuguna a gaban shi ya tallafe shi jikinsa ya rungume shi ya ƙara tattaɓa shi yana cewa Imad. Wani irin rintsa idanunsa ya yi da ƙarfi sannan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take waje ya ɗauka da salatuttuka mutane a yayin da Kiyan da ke ɓari ya sulale a raunane ya faɗo a jikin Imad ɗin tare da fashewa da wani irin ruɗaɗɗen kuka mai ƙara firgitarwa. Sautin kukan nasa ne ya dawo da Mufarad daga dogon tafiyar da ya yi daga duniya na wucin gadi. Tsaye yake cak tamkar mutum-mutumi da bai yi gaba da bai yi baya ba. Rububin mutane sai bangaje suke hankalinsu a tashe suna isa kan Yashek da Kiyan da suka maƙalƙale Imad. Allahu Akbar. Hannu Yashek na ta ɓari yana ta ƙoƙari ya ja Imad daga kifewar da ya mutane na tare da Kiyan na tare Kiyan da ya zauce yana raunataccen kuka sosai, duk jikin shi na rawa tamkar wani taɓaɓɓe. Duk abin da ake yi Mufarad na tsaye yana ta kallon su, ko in ce yana ta kallon duhun da ke gabansa don zuciyarsa ce kawai take motsi amma ko'inansa ɗaukewa ya cak. Tashin hankali da ruɗani ya cika masallacin a yayin da aka fitar da Kiyan ɗin da ƙyar ana jan shi za a yi da shi cikin gida. Cikin dauriya ya Shek tare da wani abokinsa suka fara ƙoƙarin ɗaga Imad sama. Sharaf sai kuma sai Mufi ya faɗo masa a ran shi. A take ya ɗago jajayen idanuwansa da suke fidda ƙwalla ya hango shi a tsaye kamar an aje gunki. Ganin yadda ya tsaya cak ɗin ya saka shi mugun razana, da ɗan ƙarfi ya kira sunansa ya ce Mufrad. Nan ne kowa ya ankara da shi yadda ya tsaya kamar gunki ya saka kusan kowa ya gane cewa gaba ɗaya kansa ya ɗauki. Dattijan da suke wajen ne suka yi kansu a guje suna salati za su riƙo shi. Ana kai hannu jikin shi kuwa yanke jikin shi a sulale ya faɗi ƙasa sumamme. Afujajen aka ɗauke shi ma sai dai har yanzu ya hana a kai kowa asibiti. Ga shi duba da yamma ne ko jana'izar ma halin a fara shirya shi. Domin kuwa Imad rai ya halinsa.
Sun san dole ne gawar Imad ya kwanan kesu. Daga ta cikin gida kuwa, tun farkon faruwar abin wasu mata suka kai tsegumi wa Hajiya Mama cewa wani abu yana faruwa a ta wajen masallacin. Fitowar ta kenan sai gashi an shigo da Kiyani a ragwaɓe kamar ƙaramin yaro, yana ta kuka mai firgitarwa, don an rasa menene ke faruwa. Ana jin sautin kukan Kiyan kowa ya fito a rikici. Mata ana ta jika ka dawo, ana ta ruɗanin tambaya, kowa ya yi jigun-jigun an tsaitsaya. A take Hajiya Jasmine ta fito tare da mamanta Hajiya Fulani, duk suka fito suka samu ana ta tambayar me ke faruwa, amma babu amsa. Ana shigowa da Mufrad a hannu, shi ma a sume kamar gawa. Gidan ya ƙara kacamewa da wani mugun ruɗani. Rufaida na ɗaki da ake rububi, amma duk surutun da ake yi tana jin a lokacin ƙirjinta da kanta kamar fita za su yi tsabar bugawa. Ƙarar jiniyar motar ambulance na asibiti ya saka matayen gida ƙara rikicewa, wasu suka fara salati. Tuni duka dattijai da tsofaffin gida suka firfito wajen a ruɗe. A yayin da Dr. Mera ya sako daga motar asibitin cikin gaggawa ya shiga cikin masallacin shi ma. Hajiya Mama ta bi wannan tabi wannan, hankali a tashi tana cewa, "Wai me ya faru ne? Ina Zaidu?" Kusan ihu take tana karaɗe harabar cikin gidan. Gashi bakin masallacin ya cika da rububin maza, babu yadda za su yi su bi kansu. Kowa sai dai ya kaɗa kan shi, amma bai san a fara jin labarin a bakin shi. Tuntuni Hajiya Fulani ta soma jin abin a kanta don rirriƙe ta aka yi, duk jikinta na rawa, gabanta na dukan tara-tara, tana jin tsananin bugun zuciya, razana da tashin hankali. Sai dai cijewa irin ta mata ya saka ba ta harzuƙa har ta zauce ba. Tana ta cewa, "Me yake faruwa ne? Ina Imad ɗina yake? Me yake faruwa?" Lokacin da Dr. Mera ya zo da su aka yi da su sashen Yashek suna ba wa Mufrad taimakon gaggawa. Kiyan ma gaba ɗaya ya shiga wani hali, sai dai su ma kawai shi ya yi. Ƙoƙari ake ta yi har sai da aka ɗan farfaɗo da su. A lokacin babu motsin kowa a cikin gidan, kowane mahalukin da ke cikin gidan ya fito waje an tsaitsaya an zuba ido a bakin masallaci ana jiran a ga fitowar Imad. Mazan da ke wajen kaf sun san abin da ya faru, matayen ne kowa dai a irin ruɗewa da firgicin da ya nuna a kan fuskarsa da yanayinsa. Bari ma Hajiya Mama da Hajiya Saddiƙa da suke dab da zaucewa balle su nufi can. A hankali jiki a mugun sanye Rufaida ta taho jikin Anty Anu ta ɗan tsaya tana leƙawa. Wani irin sanyi mai taɓa zuciya ta dinga ji, sai ta ji kamar jinin jikinta ne yake daskarewa ta ciki yana dawowa ƙanƙara. Wani shiru wajen ya ɗauka yadda ka san an kame bakin kowa. Jim kaɗan sai ga mutane suna kokawar fita da mutum daga masallaci, don kusan mutane biyar ne suka riƙo Imad ɗin suka yi waje da shi sarari. A zauce Hajiya Fulani ta yi wajen tare da fasa wani irin gigitacciyar kururuwa mai gigitarwa. A mugun zauce take kiransa cikin ihu ta ce, "Imad, me ya same ka? Na shiga uku, me ya sami ɗana Zaidu?" Hajiya Mama cikin ruɗani take riƙe rigar Yashek ita ma ta ce, "Zaidu, me nake gani? Me aka ma Imad ɗin, me yake faruwa?" Kasa daurewa ya yi da firgicinsu ya sa kuka mai sanyi mai kuma ban tausayi yana matsa idonsa ya ce, "Mama, ku yi haƙuri don Allah, ku yi haƙuri." Sai ya a raunane ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, Imad sa'i ya yi." Take Hajiya Fulani ta tsinke numfashinta cikin firgici ta ce, "Mene? Ka ce Imad ya yi me?" Yi ta kamar za ta faɗo ƙasa aka taro ta. Afujajan Hajiya Mama ta zuba a ƙasa ta saka kuka mai ƙara. Hajiya Saddiƙa tuntuni jikinta ya ragwaɓe ta sume don ba a cikin hayyacinta dama ta yi magana ba. A take gidan ya ɗauka da jimami da ruɗani kala-kala. Su Nazili da Shukura suna ta kuka mai ban tausayi tamkar wanda suka rasa mahaifinsu.
Kamar yadda Mufrad ya kafe haka Rufaida ma ta tsaya ba ta motsi, sai da aka tattaɓa jikinta sannan ta dawo tare da zuƙar wani irin gawurtaccen numfashi mai ƙarfi da tsoratarwa, wanda ta ja shi har tsakar kanta, wanda zugin ya sake buga ƙwaƙwalwarta. Janta Santuyi Farisa suka yi da ƙarfi aka kai ta can cikin ɗakin Hajiya Mama. A take ƙirjinta ya fara wani irin ciwo, rolling kawai take a kan gadon ta rasa ina za ta aje kanta. Ta fara abu kamar mai ciwon ƙirji ko asma, bakinta ya kasa rufuwa tana ta fidda sautin wani irin sauti. Da ƙarfi da zafi sautin yake fita na numfashin nata, sai kokawa da numfashin take sa ta Anu duk sun rikice a kanta suna iya bakin ƙoƙarinsu amma ina tamkar ma duk AC da fankar da ke ɗakin ma zafi yake ƙara mata don da ƙyar take jan numfashi. Sautin ƙarar bugun zuciyarta da numfashinta gaba ɗaya ya cike ɗakin ya saka kowa a yanayin tashin hankali. A take gidan ya kacame da tashin hankalin mutuwar Imad. Jim kaɗan baƙin biki suka watse ya na tare da gawar Imad a sabon sashensa shi da Dr. Mera inda aka hana kowa shiga. Likitocin da ya zo da su suna kan Mufrad da Kiyan saboda Mufrad yana cikin wani irin mummunan hali, gani ma suke kamar in ba a tsaya a kan shi ba zai iya zama haka na tsawon shekaru bai farfaɗo ba. Hajiya Fulani kam a asibiti aka wuce da ita tare da aka saka ta a ICU emergency aka sankama mata injin taya numfashi. Hajiya Jasmine da Sajiya da su ne a kanta, kowa ya jiƙatu da jimami hankalin kowa a matuƙar tashi. Cikin wannan ruɗanin gidan ya kasance har zuwa bayan sallar isha'i. Har yanzu Rufaida na wannan tana cikin wannan firgitaccen yanayin wanda ya saka kowa yi mata kuka sabida ta mugun bawa kowa tausayi. Numfashinta sam ya ƙi dawowa sa'addanta da sa'anti sun yi har sun gaji sun bari aka fara mata addu'a ana ta mata karatun Alƙur'ani a kanta amma ina. Sai rolling take yi a kan gadon riƙe da ƙirjinta da kanta cikin zautaccen yanayin da ita kanta bata sani ba. Daga cikin gidan banda Aina'u da su Zara babu wanda suke sintiri sai Hajiya Gwaggo da ke zaune a ɗakinta da wasu baƙi. Abin kamar ba zata ya zo musu har a ce Imad ya mutu, kai abun na ta ba Aina'u mamaki. Dan iya in za a iya yanka ta ne ba za ta taɓa cewa hakan zai taɓa faruwa ba. To ga shi Nazilu da Shukura a cikinsu sun yi nanike ana ta kukan mutuwa. Duk haushi ya kama ta ganin babu halin da za ta jawo su Zara gefe ta tambaye su ya aka yi hakan ya faru. Sai ta ga kamar ita kanta Zara tana cikin wani yanayi don tun da zai ta ja ta ta kwantar da ita a kan gadon Aina'u. Zara'u ba ta sake motsi ba ta rufe idanunta kawai tana wasu hargagin bori kuma har yanzu dai ba ta ce wa kowa komai ba banda rawa da jikinta yake. A cikin tsananin duhun baƙin ciki da ruɗani daren ya kasance musu gaba ɗaya. Ya Sheikh da Dr. Mehra ne kaɗai a tare da Imad a sabon sashensa. Kowa ya gama sanin a nan za su yi mishi sutura sassafe kai shi makwancinsa. Babu wanda yake leƙa wajen gidan ma an saka security ba kowa ne yake shiga ba. Babu wanda ya samu sukuni a ran shi bare a ce ya rintsa ko an samu sararin yin bacci. Sai can kusa asubahi Rufaida ta samu daidaituwar numfashinta da ƙyar ta samu nutsuwa. Anta Ani ce ta yi maza ta kai ta bayi ta mata awwala ta zo ta umarce ta akan ta tada kabbarar sallah. Duk sun tsaya a tsaye suna gadin ta ne sabida ba ta iya tsayawa a kan ƙafarta jikinta ya gama ragwaɓewa da jimami da kuma mugun raunana. A hankali tana cewa Allahu Akbar ɗin kuwa ta fashe da wani irin tsumammen kuka mai shiga jiki. A take kuma sai ta danne kukan ta yi duk sallar da ake binta tana mai roƙon Allah ya fidda ta daga cikin wannan uƙubar.
Kafin ta gama ma ko'inanta ya ɗauka da tururin zazzaɓi mai azabar zafi, tuni aka kwantar da ita a kan gadon. Hargagin zazzaɓin sai ta surutai yake tambayar su take yi da gaske Imad ya rasu, kowa na ta jin tausayin yanayinta da ya zamo kamar na mai taɓin hankali. Likitan da ke lura da Kiyan ne ya mata allura sannan ta rantsa ido bacci mai nauyi ya kwashe ta. Kiyan shi ma tun da ya farka yake fama da zazzaɓin baya yin komai sai amai sai sallah da ya yi da asubahin fari ya shayar da Dr. Mera da wasu aminansu su suka yi duk abin da ya dace a gurguje suka kai shi aka binne shi. Babu wanda ya isa ya ce ya ga fitarsa a gidan kowane abu na sallar gawa da aka yi sabida gudun ihu da firgici da tashin hankalin da aka yi jiya. Har aka kammala komai Sajiya mama ne kawai suka sani, amma sauran kam dawowarsu aka sanar lokacin bayan sallar fajari gari ya fara haske. A lokacin da Mufrad ya farka a hankali ya buɗe rinannun idonsa da suka yi ja, ya ga Kiyan ne kawai a tare da shi. Ba su iya cewa junansu komai ba face kuka mai sanyi da rauni da suka dinga yi a tare. To yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.